Marwa, kashi na ƙarshe. Jin wannan kalami ba ƙaramin tayar da hankalin Marwan ya yi ba, daman iyayen shi su ne sanadin rasa rayuwarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ne nan muka kawo mata hari jiya, so muka yi mu kashe ta domin ka fi ƙarfinmu, babu yadda za mu yi da kai. Sai aka yi rashin sa'a ka fara ƙona mu tun a lokacin. Yanzu haka umarni shugabanmu ya bamu da mu kashe ta domin kana gab da lalata mana aiki. Mu kuma mun alƙawari muka ɗauka za mu cika aiki. Hankalin Marwan ƙara tashi ya yi, jin so suke yi su kashe Marwa. Ganin mun kasa nasara wurin mun ga Marwan ya kashe Marwa, sai muka hura mishi tsanar garin, ya ji ba zai iya zama ba, har muka yi nasarar fiddo shi. Mun yarda za mu fita kaɗai, mun yarda za mu fita, ka daina ƙona mu. Kun aikata manya-manyan laifuka mana. Kuna cutar da baiwar Allah ba tare da haƙƙinta ba. Kun yi sanadin mutuwar bayin Allah. Ina mai umartar ku da ku fita daga cikinta kuma ku yi mini alƙawari ba za ku sake dawowa ba. Ko da kun fita yanzu, Malam Musa ya faɗa cikin kakkausar murya, ka yi haƙuri, mun yi alƙawarin fita amma mu babu inda za mu sauka sai wurin wadda ta turo mu. Ta ina za ku fita? Malam Musa ya tambaya. Ta idonta za mu fita. A'a, ku fita ta baki, kada ku yi gigin cutar da ita. Ba za mu cutar da ita ba, amma kamar yadda ka ƙona mu, mu ma za mu fashe kan Rakiya. Ƙaiƙayi zai koma kan masheƙiya. Suna gama faɗar haka, Marwan ya yi gagarumar atishawa. Atishawar har sau uku. Bacci ne ya ɗauke Marwa ta bacci ne ya ɗauke ta, hawaye na bin fuskarta. Alhamdulillahi. Muna ƙara gode ma Ubangiji da ya sanya muka yi nasara akan wannan al'amari. Marwan, yanzu kai ne babba, ko in ce shugaba. Ya zama wajibi ka tashi tsaye ko don gudun matsala makamanciyar wannan. Tunda yanzu dai mun yi nasara akan magance wannan, yana da kyau ka dage kan matarka da addu'o'i. Ita ma ka ce ta dage, sannan kan matsalarta yana da kyau ta san irin maganar da za ta riƙa yi kan abu ta rinƙa haɗawa da masha Allah. Ita tata ƙaddaran ta kenan. Kafin ta tashi, za ni baka wasu maguna da za ta yi amfani da su har ta samu lafiya. Ƙaunar Malam Musa ce ta ɗarsu a zuciyar Marwan. Mutane ne masu karamci gami da halacci. Audi ganin aljanun sun fita ya sa shi tashi ya yi kewaye da gudu. Marwa sai da ta yi aƙalla sa'o'i 2 sannan ta tashi, bakinta ɗauke da addu'a. Sannu suka shiga jera mata tana amsawa a hankali domin jin kanta take yi wasai kamar ba nata ba. Amshi wannan ruwan ki yi bismillah ki shanye duka. Malam Musa ya ƙara maganar yana miƙo mata kofi cike da ruwan addu'o'i. Ba musu haka ta amsa ruwan ta shanye shi tas. Bata jima da shan ruwan ba ta shiga ƙaƙila amai tamkar ranta zai fita. Hankalin Marwan ya tashi ganin yadda ta fita hayyacinta. Malam Musa ya dinga kwantar mishi da hankali cewar cuta ce take amayarwa. Sati 2 Marwa ta warke garas tamkar babu wani ciwo da ya taɓa samunta. Tsugunne yake gaban Malam Musa kanshi a ƙasa. Malam, dama ina so in nemi izininka, muna so mu koma garinmu domin na san hankalinsu na can a tashe. Ya ƙarasa maganar cike da girmamawa. Masha Allah, na ji daɗi sosai da yanzu hankalinku ya koma zuwa ga mahaifanku. Ku bari gobe ni da kaina za ni kai ku har gidanku, ba za ni bari ku tafi ku kaɗai ba. Kamar yadda ya faɗa haka ya sanar da Inna Audu ta shirya za su raka su Marwan gidansu, tunda asubahin fari suka shiga mota sai Oyo State. Mota na sauka suka tsaida bus domin ta kai su unguwarsu. Sun sha yawo an sassauke mutane da ke cikin motar, sauran su kaɗai. Tuƙi direban yake yi yana bin kwatancen da Marwan ke mashi. Karaf ta cikin madubi direba ya lura da fuskan Marwan. Saurin juyowa ya yi tare da furta alhamdulillahi. Ashe nike da rabon cin kuɗi da aka sa ga wanda ya gan ku? Kallon kallo suka shiga yi jin wannan kalami na direba. Ni ne wanda zai ci kuɗin nan, wayyo daɗi, dole in ƙaro aure in kuɗin nan suka zo hannu. Jin sabab sumbatun direba ke yi ne ya sa Malam Musa furta, bawan Allah, ba mu fahimci me kake nufi ba. Su waye za ka kai su waye suka sa su waye za ka kai ka samu kuɗi? Kwantar da hankalin ka baba, waɗannan jikokin naka yau watan su ɗaya da ɓacewa. An sanya kyauta mai girma mai gwaɓi ga duk wanda ya kai su. Ya ƙarasa maganar tare da nuna su Marwan. Farin ciki ne ya lulluɓe zukatansu. Allah sarki, ashe ana nan ana baza jama'a a gari. Ana ta neman su. Nesa da gidan ya kashe motar suka ƙaraso da ƙafa.
Ƙwanƙwasa gate ɗin gidan suka yi, sai mai gadi ya buɗe suka yi ido biyu da Marwan. Ya hau zunduma ihun murna yana ƙwala musu Hajiya kira. A guje Falmata ta fito, ganin Marwa ya sa ta ƙwalla wata ƙara tare da rungume juna. Jin hayaniya ya sa Ammi fitowa. Ganin Marwan tsaye ya sa Ammi ƙarasowa tare da rungume shi tana hawayen farin ciki. Koke-koken farin ciki suka hau yi, Ammi ce ta yi ƙarfin halin furta, "Marwan, ina kuka shiga? Ina kuka tafi kuka bar mu?" Cikin tashin hankali ta ƙarasa maganar tana share hawaye. "Ammi, mu bari za mu yi magana wannan maganar a nan gaba. Ammi, da baƙi muke tafe." Sai lokacin Ammi ta lura da su Malam Musa da kuma direba. "Sannunku bayan Allah, ku shigo daga ciki." Bayan sun huta direba ya buƙaci a bashi kyautar da aka yi alƙawari ga duk wanda ya kasu. Ba ɓata lokaci Ammi ta ƙura ta kira Alhaji ta sanar da shi. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga Alhaji ya dawo cike da farin ciki. Tsabar naira miliyan 1 ya ba direba. Luba da Asabe an sha murnar ganin Marwa. Bayan sun nutsu Marwa ke ba da labarin abubuwan da suka faru bayan rabuwarsu. Sai da wasunsu suka zub da hawaye jin abin da ya faru. Sun yi ma Malam Musa godiya mara misali. Malam Musa ya buƙaci za su koma garinsu. Alhaji Biliya ya hana shi tare da roƙon shi ya ƙara haƙuri, gobe sai a maida su gida. Ba don ya so ba haka ya haƙura suka kwana shi da Inna Andu. 19 ta arziki Alhaji Biliya ya haɗa mishi tare da maƙudan kuɗi ya gyara gidan shi ya kuma ja jari. Zaman da Marwa ta yi da su wannan sabo lokacin da suka fito za su shiga mota da Alhaji Bila ya ba da a maida su, sai da Marwa ta zub da hawaye. Soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Marwa da Marwan. Shi ne har ƙasa yana roƙonta akan abubuwan da ya yi mata a baya. Marwa baiwar Allah tuni ta yafe ma Marwan. Ammi ɗakin su Falmata ta maido Marwa domin ta yi alƙawarin tare za a yi sabon biki da na su Falmata, ba don Marwan ya so ba sai don ba yadda zai yi. Katafaren gida ya saya inda za su tare da abar ƙaunar shi. Yau ya kama saura sati ɗaya bikin su Falmata. Hidima suke ta gyaran jiki da Ammi ta ɗauko mai gyara tun daga Maiduguri. Marwan ya kafa ya tsare ya hana Marwa halartar kamu da aka shirya. Babu yadda za ta yi, haka aka ɗauki amaren biyu Falmata da Luba. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗa ta ji kunya. A yau ne aka ɗaura auren Falmata Biliya da angonta Hassan Aminu, sai Luba Biliya da angonta Tsalha Rilwanu. An gabatar da walimar bayan an ɗaura auren. Gida cike yake da baƙi gami da sauran jama'u. Nishaɗi, nasiha mai ratsa jiki aka gabatar musu. Kuka suke tamkar wanda za a rabu har abada. Kukan da suke ta sa Ammi zub da hawaye. Take ita ma ta tuno da ‘yar uwarta. Allah sarki, ashe ba ta da rabon ganin auren tilon ɗiyarta. Nan aka miƙa kowacce gidan mijinta. Amare, sai dai mu yi muku fatan zaman lafiya. Allah ya taƙaita 'yan ƙwaƙwa masu zuwa cin garar amarya. Maza suke ana amana. Zama suke na amana da ƙaunar juna tamkar ba Marwa da Marwan, tamkar ba Marwan ɗin da bai ma kyararta, tamkar ba Marwan ɗin da ba mai kyararta wanda bai ƙaunar ganinta. Tamkar ba Marwan ba wanda ke ƙyanarta, tamkar ba Marwan ba wanda ke ƙyamarta wanda bai ƙaunar ganinta. Yanzu ya sauya, bayan mahaifan shi babu wanda yake ƙauna sama da Marwa. Suna da wata ɗaya da yin aure Marwa ta buƙaci zuwa ƙauyen 'yan kurkur. Bai ƙi maganarta ba domin shi ma yana so ya cika ma mahaifin shi burin shi na son ganin makarantu a ƙauyen 'yan kurkur. Sun sanar da Ammi tafiyar, ita ma ta goyi bayan hakan. Ranar daren da za su tafi Marwa tsabar farin ciki za ta ga babanta da kuma 'yar uwarta Hanne. Asubar fari jerin motocinsu suka ɗau hanyar 'yan kurkur. Kallon garin take tamkar bata taɓa rayuwa cikinsa ba ganin wasu canje-canje da aka samu. Burinta ɗaya shine ta ganta a gidansu, ta sadu da mahaifinta da ta yi shekara da shekaru ba tare da ta gan shi ba. Duk inda suka gifta a guje matasa ke biyo da yara ke biyo jerin motocin. Sai da suka iso ƙofar gidan.
Suka taka birki. Rabin katangar gidan daga waje ta faɗi, sai dai buhu aka sa aka zagaye ta. Kutsa kai suka yi cikin gidan da ya koma tamkar babu masu rayuwa a ciki ganin yadda ya lalace. Hannunta riƙe da na Marwan, abinda idanuwansu suka gane musu ya sanya jan wani birki ba tare da sun shirya ba. Ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba ganin yadda Inna Rakiya ta koma ilahirin jikinta wasu ƙuraje ne masu fitar da wari mai mugun ɗoyi. Ga kuma ƙafarta da ta kumbura ta haye ta yi suntum, toshe toshe soshe soshe kawai take yi, bata ma san sun shigo ba. Jin motsi yasa ta fara zage-zage. Watsatsa, kar ki shigo min gida, ki je na tsine miki tunda kika zama karuwa, kar ki shigo min da wannan ɗiyar taki. Haka Rakiya ta yi ta surutai tana soshe-soshe ba tare da ta jiyo ta ga masu shigowa ba. Wasu hawaye ne suka wanke mata Marwa fuska, a hankali ta furta, "Inna Rakiya." A gigice Rakiya ta juyo tana ƙare mata kallo. Na shiga uku na lalace. Daman Marwa tun da kina raye, shikenan yau asiri na ya tono. Daman boka Gagarbado ya ce in dai kika dawo garin nan lokacin haukacewa ta yayi. Marwa, ki yafe ni, na cutar da ke da mahaifiyarki. Ki kawo mini Kubura in nemi yafiyarta. Kin ga yadda rayuwa ta maida ni reshe ya juya ga mujiya. Abinda na yi miki ya dawo kaina. Yanzu haka Hanne ta zama gawurtacciyar karuwa har mai gari ya kore ta. Ta tafi ta bar ni cikin wahala da baƙin ciki. Na Rakiya ta shiga tonawa kanta asiri da duk wani mugun ƙulli da ta yi sai da ta warware shi. Mutuwar tsaye Salahu da shigowar shi kenan labari ya kai mishi Turawa suka gan shi. Ji ya yi ƙafafuwan shi sun kasa ɗaukar shi, ba shiri ya yi ƙasa. Saurin taro shi Marwan ya yi tare da yi mashi sannu, hawaye suka shiga jeren giyar wanke masa fuska. A hankali ya furta, "Marwanatu." Da gudu ta faɗa jikin mahaifinta da ta yi shekara da shekaru tana burin haɗuwa da shi. Yau ita ce ga ta ga mahaifinta, kuka suke yi kamar kuka suka hau yi tamkar ƙananun yara, babu mai rarrashin wani sai da suka yi mai isar su Salahu ya furta, "Marwa, ina Kubura, ina mamata mutuniyar ƙwarai? Na yi nadamar auren Rakiya, yau gashi ta raba ni da mata mutuniyar ƙwarai mafi soyuwa a wurina. Marwanatu, hanzarta ki nuna mini mahaifiyarki ko na rage jin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata." Ya ƙarasa maganar yana share hawayen fuskar shi. Jin wannan kalami na mahaifinta hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Lokaci guda ta ji mutuwar mahaifiyarta ta dawo mata sabuwa. Kuka take ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Daidai da ƙyar ta tashi ta tsaida kukan da take tare da furta, "Mama ta rasu, ta tafi ta bar mu baba." Jin kanshi yayi tamkar an sara mishi wata gudumar ƙarfe, jiri ya ji ya ɗibe shi, a hankali idanun shi suka rufe ya ƙaƙƙafe. Ida rufewa Marwan yayi. Ida ruɗewa Marwa ta yi ta hau kiran Marwan. Ruwa ya ɗebo tare da shafa mai a fuska, a hankali ya ja dogon numfashi, "Karki ce mun Kubura ta mutu ba tare da ta yafe mini ba, yanzu shikenan ita ma ta tafi tare da baƙin ciki da kuma da na ƙumsa mata, ta mutu a lokacin da na ci amanar alƙawarin da na yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka ya ci gaba da yi tamkar ƙaramin yaro. Cikin kuka Marwa ta fara magana. "Baba, mamana bata tafi da ƙullatarka a rai ba. Kafin mutuwarta ta yafe maka duk abin da ka yi mata duniya da lahira." Wani sabon ƙaunar Kubura ne ya ɗarsu a zuciyar Salahu, shikenan ya rasa mata wadda samun irinta a wannan zamanin ba ƙaramin aiki ba ne. Ubangiji ka ji ƙan Kubura ka gafarta mata, halinta na gari ya bi ta, na yi rashi wanda har abada ba za ni cike gurbin shi ba. Sai lokacin hankalin Salahu ya kai ga Marwan da ke tsaye gefe yana kallon ƙaunar da ke tsakanin ɗiya da uba. Kafe Marwan da ido Salahu ya yi domin yana mishi kama da wani ɗan uwan shi da suka ɓata tun suna yara. Bayan gaisawarsu nan Marwa ta kwashe duk abin da ya faru har zuwa auren da aka yi mata ta sanar da mahaifinta. Kukan farin ciki ya shiga yi yana gode ma Allah. Maganar ƙarshe ita ta tsaya ma Salahu jin Alhaji Lawal ya rasu. Jikin shi yana bashi wannan Lawal ɗin shine yayan shi da ya ɓata tun suna yara. Hoton shi Marwan ya nuna ma Salahu, kuka yake tamkar ran shi zai fita. Ashe ɗan uwan shi ya rasu ba tare da sun ƙara ganin juna ba. Ɗiyar shi ita ke auren ɗan ɗan uwan shi. Ba shakka lamarin Ubangiji babu kokwanto. Murna suka yi dangane da juna da suka yi, na gane juna da suka yi. Rakiya da ke gefe ta juya ma gama Rakiya da ke gefe ta gama jiye ma kunnuwanta komai, yasa ta ga yadda Ubangiji ya ɗaga martabar Marwa duk da babu rayuwar mahaifinta. Dubanta Salahu ya yi yana ƙara jin tsanarta har cikin zuciyar shi. Na sake ki saki uku Rakiya. Ki je ke da Allah, duk abin da kika yi kanki kika yi mawa. Jin wannan kalami na Salahu ya sa Rakiya kurma ihu, ta miƙe ta take ƙafarta mai ciwo, ta ƙyalƙyale da dariya. Ka sake ni? A'a, karya kake, baka sake ni ba. Kai ku ji wai ya sake ni. Ta ci gaba da tiƙar rawa ta yi waje a guje. Abin da ya ɗaure ma Salahu kai shine iyayen shi na nan ƙauye ashe ba su. Abin da ya ɗaure ma Salahu kai shine abin da iyayen shi na nan ƙauye ashe ba su suka haife shi ba. To ta yaya hakan ya faru? Washe gari ɗunguma suka yi gidan wanda suka tsinci Salahu. Nan suke ba shi labarin sun tsince shi ne tun yana ƙaramin yaro, suka ɓoye mashi tare da riƙe shi tamkar su ne suka haife shi. Godiya ya yi musu idanun shi na zub da hawaye. Na riƙe shi da suka yi har girma ba tare da sun goranta mishi ko dai da rana ɗaya ba. Sun sha kayan arziki wurin Marwa. Nan Marwan ya nemi a kai shi wurin mai gari domin cika burin mahaifin shi. Ba su wahala ba domin filin da mahaifin shi ya siya takardun na wurin mai gari. Cikin sati aka hau aikin babban makaranta da ta haɗa da sashen boko da islamiyya. Sati 3 aka shafe ana gina wannan katafariyar makarantar. A yau ne aka kammala gina makarantar da ko a birni sai dai haka. Sanin mahaifin Marwan ya yi magana da gwamnati tun kafin mutuwar shi ya sa Marwan tuna ma gwamnati alƙawarin turo ƙwararrun malamai da ta yi. An shirya bikin buɗe wannan makaranta sati mai zuwa. Marwa bata manta da ƙawarta Barira wadda bata guje ta ba duk rintsi duk wuya. Barira ta yi aure har da yaranta biyu. Murna wurinsu ba a magana. Barira sai da ta zub da hawayen farin ciki sun sha hira ta yaushe kamo. Dangin mahaifiyar Marwa su ma sun ci kuka tare da yin nadamar juya ma 'yar uwarsu baya. Yau gashi ta bar duniya da baƙin cikinsu. Nadama suka yi mara amfani domin Kubura dai tata ta ƙare. A yau ne za a gudanar da bikin buɗe wannan makaranta ta ƙauyen 'Yan Kuku. Mutanen ƙauyen murna wurinsu ba a magana. Yau ga wadda suka nuna ma ƙyama har suka so raba ta da rayuwarta, sanadinta ne suka samu wannan ci gaba. Manya-manyan ma'aikatan gwamnati tare da 'yan kasuwa an buɗe wannan makaranta mai ɗauke da suna Marwa Primary and Secondary School. An ci an sha inda aka buɗe makaranta aka damƙa ta ga mutanen wannan ƙauye. Farin ciki wurin mutanen wannan ƙauye ba a magana. Bayan kwana 2 suka yi bankwana da mutanen wannan ƙauye. Barira da Marwa sai da suka zub da hawaye rabuwa. Rarraba suka yi. Barira kanta an ba mijinta jari mai tsoka tare da gyara gidan da suke ciki. Kaf mutanen ƙauye babu wanda bai sha kayan arziki ba. Su Marwan suka ɗauke Salahu domin sun yi alƙawarin ba za su bar shi ƙauyen ba. Kan hanyarsu suka ga Rakiya saman bola, yara na ta janta tana bin su da gudu. Hajiya Binta ta yi farin cikin bayyanar ƙanin mijinta ƙanwarta. Hajiya Binta ta yi farin cikin bayyanar ƙanin mijin ƙanwarta ba kaɗan ba. Ba a ɗauki dogon lokaci ba suka aura ma Salahu wata matashiyar bazawara, wata nutsatstsiyar bazawara da mijinta ya rasu sai da suka kai ruwa rana kafin ya amince. Don cewa ya yi shi fa ba zai ƙara aure ba tunda ya rasa Kubura. Bayan shekaru 2 Falmata ta haihu ta samu namiji, Luba kuma mace.
Marwa ta haihu yaranta biyu, mace da namiji. Macen ta ci sunan mahaifiyar Marwa, namijin kuma ya ci sunan mahaifin Marwan. Zaman lafiya da kwanciyar arziki ya wadata a wannan family. Kullum addu'ar su ita ce Allah ya ji kan mahaifansu. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Marwa. Mu haɗu da ku a sabon littafi mai suna Fatalwa na marubuciya Minat A. Yandoma.